Ta zargi Amurka da wuce gona da iri bayan da ta bayar da umarnin cewa a goge manhajar TikTok mallakar China daga kan dukkan na'urar gwamnatin na nan da kwanaki 30. Sakataren harkokin wajen China Mao Ning ya ce Washington ta sauka daga kan tsarin shugabanci ta hanyar matsa kamfanonin ƙasashen ƙetare. Matakin Amurka na zuwa ne bayan da majalisa ta amince da ƙudurin Biden na da ya gabatar mata na bayar da kariya ga tsaro a watan Satumba. Akwai masu amfani da shafin TikTok miliyan 100 a Amurka, sannan kuma a nahiyar Turai akwai masu amfani da shafin fiye da miliyan 100. Masu sharhi na ganin cewar matakin zai mummunan tasiri ga kamfanin TikTok ɗin. Gwamnan Moscow Andrei Vorobyov ya ce wani jirgi mara matuki, wato mara matuki, ya sauka a kusa da birnin Kolomna da ke gabashin ƙasar. Ya ce kawo yanzu babu wanda ya samu rauni, sannan kuma da alama an hari gine-ginen fararen hula. Sai da ministan tsaron Rasha ya ce dakarunsa sun harbo wasu jirage biyu marasa matuki har guda biyu daga Ukraine yayin da ake yunƙurin kai hari a kusa da iyakar Krasnodar. Tsohon wato tsohon dan ƙwallon Faransa Noel Le Graet ya sanar da barin harkokin ƙwallon ƙafa bayan watanni na zarginsa da cin zarafin mata saboda matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa. Mr. Le Graet ya samu matsin lamba na barin aiki bayan da binciken da kwamitin da ministan wasannin ƙasar ya kafa ya same shi da laifi na rashin dacewa da ci gaba da jagorantar harkar wato hukumar ƙwallon ƙafa ta Faransa. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da ya karanto mana labaran duniya daga ofishin na Abuja. Mu daga Najeriya, inda yanzu haka hukumar zaɓen ƙasar ta ƙara ɗage sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a cibiyar tattara sakamakon da ke Abuja. To bar mu je zauren tattara sakamakon kai tsaye, inda yanzu haka nake tare da abokin aiki na Ibrahim Isa. Ibrahim, shin kamar me ka wannan jinkiri? Ibrahim Isa? Ban sani ba ko Ibrahim Isa yana tare da mu? To, kafin mu samu Ibrahim Isa, to ban sani ba ko mun same shi yanzu?
Ina jin ka, Imamu.
Yau Ibrahim Isa, barka da warhaka.
To, barka ka dai.
Yau mun ji cewa an ƙara ɗage abin nan tattara sakamakon nan, kamar me ya kawo wannan jinkiri kenan?
To, bayanin da hukumar zaɓe shugaba suka yi cewar ba wai ɗagewa ne ta dogon lokaci ba, ta gajeren zango ne, saboda abin da suka bayyana zuwa yanzu ana da malaman zaɓe daga jihohi bakwai da suka iso kuma sun shirya domin su gabatar da sakamakon nan. Amma kuma suna da labarin akwai ƙarin wasu jihohi guda huɗu da a lokacin da suka yi wannan sanarwa kamar kimanin minti 30 haka da suka wuce, akwai wasu malaman zaɓen da sun ma iso filin saukar jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke nan Abuja, malaman zaɓe huɗu. Kaga ana dakon su haɗu za su kai kimanin 11 kenan. Haka kuma suna da labarin wasu malaman zaɓen daga jihohi biyar da su ma suke kan hanya suna tafe. To, a bayanin da suka yi, za su jinkirta ne ta yadda da zarar sun fara to fa za a yi ta yi ne ba gaggautawa, ta yadda ana gamawa za a yi ta gayyata waɗanda suka shirya, maimakon a ce an fara kuma ita irin tsaitsayen nan da wani lokaci sai ga babu ma ranar isowar wasu.
To an sa lokacin da za a sake dawowa ne?
Ya bayanin da suka yi sun ce nan da bayan shirin nan kenan, wato ƙarfe 3:30 agogon Najeriya, ake sa ran za a ci gaba da tattara wannan sakamako, Imamu.
To madalla Ibrahim Isa, in akwai wani ƙarin bayani ma sake ji daga gare ka. Ibrahim Isa kenan daga zauren tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ke Abuja, babban birnin Najeriya. To akan batun zaɓen Najeriya da yanzu haka jam'iyyar adawa ta PDP da takwararta ta Labour da ƙarin wasu jam'iyyu sun buƙaci shugaban hukumar zaɓen ƙasar ya dakatar da aikin tattara sakamakon zaɓen da ake yi yanzu haka. Jam'iyyun dai sun yi zargin cewa an tafka magudi kuma an yi kurakurai da suka yi sanadin soke zaɓen a wasu yankuna. A don haka suka buƙaci hukumar zaɓen ta gudanar da sabon zaɓe a yankunan.
A jiya ne dai wakilan jam'iyyar PDP da Labour suka fice daga zauren tattara sakamakon zaɓen sakamakon rashin gamsuwa da yadda aikin ke gudana. Barista Daniel Bwala shine mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta PDP, Atiku Abubakar. Ga ƙarin bayanin da yawa Ibrahim Isa.
Muna buƙatar ciyaman na INEC ya dakata aikin da ke yi yanzu na sanar da sakamako, ya duba duk matsalan da aka yi raising masa, abin da doka ta faɗa, ya gyaggyara su kafin ya zo ya ci gaba. Kuma a yanzu shi yana ci gaba da collation of result.
Hada tattara sakamako.
Shine na biyu, duk inda muka tada magana a kai akan cewa akwai matsala na akwai matsala nan ne, a je a yi zaɓe. Duk inda an yi zaɓe banda BVAS, a je a yi zaɓe. Duk inda aka je aka yi tada hankali, sai mutane sun ji tsoro ba su fita zaɓe ba, a je a kara zaɓe a wurin don kowa da kowa ya samu je ya zaɓe. Dan na uku, shi ya zo ya gaya ma mutanen Najeriya da duk mutanen da sun fita suka sa kuriyan nan akan cewa su nufin su a INEC tun su yi abin da ake kiran shi a turanci free and fair, akan cewa ba cuce wannan ba, ba ɗauka daga wurin wannan ba.
In na fahimce ka, korafin na wuraren da aka soke zaɓe sakamakon waɗansu matsaloli ne a sake, ba wai a soke sakamakon zaɓen da aka riga aka tattaro da su daga jihohi ba kenan.
Eh, haka ne, ba wai gaba ɗayan ba ne. Amma in ya ce bare iya yi wayan nan din ba, sai dai a yi gaba ɗaya. Amma na biyu, I making sure an yi zaɓe din da BVAS, kuma abin da doka ta faɗa, duk inda aka yi zaɓe, kuriyan da ta fito din a yi uploading nashi to the server.
An saka rumbun bayanan sakamako na intanet.
Yawa, don dama halin jiya in an yi zaɓe a nan, kafin ta je inda za zuwa ba da final result din, ana magudi.
To ku yanzu dai kuna zargin magudi kenan zaɓen.
Magudin ba kaɗan ba. Ka duba wannan, shi mutumin APC da ake kiransa Tinubu, shi mutumin Lagos ne. A Lagos ma ya faɗi ma Peter Obi, a Kano ma suka faɗi, a Federal Capital Abuja suka faɗi ma Peter Obi.
Amma wannan ba kwa ganin su kamar su ma dattako ko adalci ne a nasu ɓangaren, zaɓe ne kawai ya yi halinsa?
To amma yanzu ka duba man, ai tun kwana ukun da ya nan za ka gan ko bidiyo, za ka gan ko rubutu wanda za ka je an je an duba server na INEC din, foton da aka ce ranar kuri'a ne aka ɗauke ka waya. Amma in ka je server ka duba result din, za ka gan passport na mutum ya ɗauka a gidan shi, meaning da sun saka result din tun kafin ranar zaɓe. To a ina ka gani?
Idan misali ta kama a soke zaɓen, kuna nufin ko kun amince har da jihohin da kuka riga kuka ci duka a soke?
Eh, ko inda muka ci din, in akwai matsala wurin, ayi a kare yin zaɓe. Ai mu ba ruwanmu da magudi, mu gaskiya muke so. Ko inda muka ci zaɓen da yayi yawa, in dai wuri din ba using BVAS ba, a je a kada zaɓen a yi BVAS.
To gashi kun fito kuna wannan magana a daidai lokacin da shi shugaban hukumar zaɓe ya ce za a yi gyaran nan kuma za a gani a aikace a tsakanin kwana 2 nan. Ba kwa ganin kun yi hanzari, kun yi gaggawa?
Ba kwana 2, wayo ne, ba kwana 2 ranka daɗe. Don in ka bar shi yanzu an gama zaɓe gaba ɗaya akan cewa ya fara gyara din, za su gaya maka cewa judgment na Supreme Court ta faɗa akan cewa once INEC chairman ne ya gama magana, sai dai ka je kotu.
Yanzu kuna wannan magana da yawun wace jama'iyya haka kuke, wace da wace?
Mu 10 ne, amma wanda zan tunan gaya maka yanzu, mu muna nan, Labour Party suna nan da sauran. Kuma dokan kasa ba wai ma sai kun taru da yawa kafin wannan abin da kuke aji ba. Duk party da take da ƙarfi wanda election nan bara a iya zaɓe a ci an yi shi daidai in ba sa wurin ba, abin da ake kiran shi in law necessary party, wanda in kai ba a ciki, ba ka ciki, dole wannan abu din ba za a san menene gaskiya ba. To yanzu mun da muke bayan su da Labour da take bayan mu, dukkan bakin mu ɗaya ne akan cewa aje a yi gyara inda akwai matsala.
Barista Daniel Bwala kenan, mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a Najeriya. To ana tsaka da wannan, kwamitin wanzar da zaman lafiya a Najeriya wanda tsohon shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdulsalami Abubakar ke jagoranta ya yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ɗauki matakin gaggawa a kan zarge-zargen yin maguɗi a zaɓen shugaban ƙasar da na 'yan majalisun dokoki na tarayya da aka yi a ranar Asabar da ta gabata. Kwamitin dai ya yi wannan kiran ne bayan da wasu jam'iyyun siyasa, ciki har da babbar jam'iyyar hamayya ta PDP, suka fice daga zauren tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a Abuja domin nuna rashin amincewa akan yadda sakamakon wasu jihohi yake. Ga rahoton Raliya Zubairu daga Abuja.
Kwamitin ya fara ne da jinjina wa 'yan Najeriya akan yadda suka fito kwansu da kwarkwatansu domin kaɗa kuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da na majalisun dokokin tarayya da aka yi a ranar Asabar da ta gabata. Sai dai kwamitin ya nuna damuwa akan rikice-rikicen da aka samu a wasu sassan ƙasar da kuma yadda aka riƙa musgunawa masu kaɗa kuri'a a zaɓen.
Kwamitin zaman lafiyar na Janaral Abdulsalam Abubakar mai ritaya ya kuma nuna damuwa akan jinkirin da aka fuskanta wajen kai kayan zaɓe da ƙoƙarin da wasu suka yi domin sayan ƙuri'un masu zaɓen, da kuma matsalar da aka riƙa fuskanta daga na'urar tantance masu zaɓe wato BVAS da kuma shafin intanet na tattara sakamakon zaɓen wato IReV. Game da haka ne kwamitin ya kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar da ta gaggauta gudanar da bincike akan zarge-zargen. Ga 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyun siyasar ƙasar kuwa, kwamitin ya tunatar da su ne akan alkawarin da suka yi a yarjejeniyar zaman lafiyar da suka sanya wa hannu.